Warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani kuma kamar yadda muka saba, mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su a gida ku magance matsalolinku ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan abun ku gan shi kuma ku san yadda za ku sarrafa ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda a wannan bidiyon insha Allahu za mu yi magana akan yadda za a haɗa maganin gyaran nono na shafawa da wannan abin da kuke gani, maganin gyaran nono na shafawa, maganin gyaran nono na shafawa. Ma'ana idan nononki ya zube ko kuma ƙarami ne kina so ya girma, mostly lalacewar nono yana farawa daga zubewan shi ne. Ma'ana idan da yana da tauri ya zama mai laushi, daga nan kuma sai ya fara kwanciya. To daga haka zubewan nono take farawa. Tun yana da tauri sai kuma ya zo ya fara laushi, sai ya fara kwanciya. Duk da dai shi ma nonon kala-kala ne, ya danganta da yanayin jikin mace. So kuma akwai kala-kala ne, akwai mai faɗi, akwai ƙanana, akwai gasu nan dai. To ba dai wannan bayanin na zo na muku ba, amma dai na zo ne muku bayanin yadda za a haɗa mai na gyaran nono cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Wannan abin da kuke gani shi ake cewa furen tumfafiya, ya ɗan fara bushewa ne. Idan mutum ya bibiye mu 'yan kwanakin da suka wuce mun yi bidiyo a kan shi, bai bushe haka ba. So wannan shi ake cewa furen tumfafiya, kuma ana sarrafa shi domin a magance matsalar zubewar nono. Idan nononki ƙanana ne kina so su girma su ciko su zama manya-manya, za ki iya amfani da wannan abun. Idan nononki ya zube ne kina so ya kama jikin shi ya yi tauri, za ki iya amfani da wannan abun da muke faɗa. So furen tumfafiya kenan. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. A gurguje ga maganin da muke da shi haɗaɗɗe na gyaran nono, wanda shi kawai ana gashi nan yana ciko da nono, yana ƙara girman nono, cikowa kamar wanda ya zube kenan ya lalace. Sannan yana samar da ruwan nono ga mace mai shayarwa. Wannan an gwada ne, an yi amfani da shi kuma an dace. Sannan yana wanke dattin mara idan kina da dattin mara kamar sanyi ko kuma matsalolin mara dai, zai magance miki matsalar. So kamar yadda muke magana akan yadda za a haɗa mai na gyaran nono, za ki samu wannan furen tumfafiyan. Idan kika samu wannan furen tumfafiyan, za ki samu man zaitun mai kyau. Idan kika samu man zaitun mai kyau, za ki samu furen tumfafiyan ne masu kyau, sai ki busar da su a inuwa. Ma'ana ki sa su a inuwa kamar yadda namun nan yake, ki busar da su. Idan ya bushe, sai ki ɗibi cokali ɗaya ki samu man zaitun. Man zaitun, idan kika samu man zaitun kamar cikin wannan kwalbar, irin kwalbar nan ce 'yar Misira wadda mayuka original suke zuwa, sai ki zuba cokali ɗaya na ƙaramin cokali na garin wannan a cikin man zaitun ɗin nan, sai ki bar shi ki jijjiga shi, ki jijjiga shi, sai kin bar shi aƙalla yayi kwana 2, sai kina ɗauka kina shafawa. Amma ba a so ana shafawa a kan nonon, kan bakin nonon inda idan ana shayarwa ruwan mama yake fitowa. So ban da nan sai kina shafawa, kina shafawa, aƙalla ki minti 2 zuwa minti 3 kina shafawa. In dai kina shafawa, in Allah ya yarda kullum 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 kullum, to za ki ga nononki yana cikowa yana ƙara girma cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.